Za mu yi haye-hayen sallah kamar yadda aka saba. Shekaru kamar 2 da suka wuce ba mu samu mun yi irin wannan hawa ba. Amma cikin yardar Allah, a wannan shekara, da izinin Allah, za mu yi wannan hawa. Wanda dama jama'a sun daɗe ba su gan shi ba. To kullum suna roƙonmu don Allah mai martaba sarkin Kano ya hawan nan. To Allah ya yarda wannan shekara za mu yi wannan hawa. Sarki zai hau insha Allahu daga Mandawari kamar ƙarfe 4:30. Zai biyo kamar yadda aka saba ta Galadanci, ta Kwanar Ɗiso, ta masallaci, ta Tudun Wuzirci, ta ƙofar Nasarawa, ta ƙofar gidana, ta ƙofar Nasarawa. Sannan ya koma gidansa na Nasarawa da izinin Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah shi tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, bisa haye-haye da ake na al'ada a kowace shekara, wannan shekara mun zauna bisa umarni mai martaba sarkin Kano, an yi umarnin za mu yi haye-hayen sallah kamar yadda aka saba. Shekaru kamar 2 da suka wuce ba mu samu mun yi irin wannan hawa ba. Amma cikin yardar Allah, a wannan shekara, da izinin Allah, za mu yi wannan hawa. Kamar yadda jama'a suka sani, a wancan shekaru kan mun rubuta takardar izinin neman hawa kamar yadda al'ada ta ajiye. Za mu aika da kwamishinan 'yan sanda da shauran shugabannin tsaro. Wannan shekara ma mun yi haka. A shekarun baya da muka yi, su shugabannin tsaro bayan mun musu takarda sun ba mu ansar kada mu wannan hawa saboda neman zaman lafiya a wannan jiha tamu. To a wannan shekara mun aika musu da wannan takarda. To mun ɗauka tunda ba su ce ba za mu hau ba, shirin amincewa ne. Don haka mai martaba sarkin Kano ya umarce mu da dukkan hakimai mu shirya wannan hawa. Kamar yadda aka sani, an yi hawan sallah a yau, ba hawa ake ba. Hawa ne dai kurum sarki ya zo ya jawabi saboda jama'a barka da sallah da jawabi kamar yadda aka saba. To a wannan karo an yi na sallah. Gobe in Allah ya yarda, Alhamis, mai martaba sarkin Kano zai fito da kamar ƙarfe 11 na safe, inda zai je gidansa na Mandawari, wanda a can za a yi ne har ƙarfe 4:30 na yamma. Daga nan mai martaba sarkin Kano a nan zai hau doki. Daga nan za mu fara hawan mu kamar yadda al'ada ta aje. Sarki zai hau insha Allahu daga Mandawari kamar ƙarfe 4:30. Zai biyo kamar yadda aka saba ta Galadanci, ta Kwanar Ɗiso, ta masallaci, ta Tudun Wuzirci, ta ƙofar Nasarawa, ta Ƙofar gidana, ta ƙofar Nasarawa, sannan ya koma gidansa na Nasarawa da izinin Allah. A hawan Daushe kenan. In Allah ya yarda, ran Juma'a sarki zai fito da wuri. Kamar yadda kuka sani, Juma'a kamar ƙaramar rana ce. Don haka ƙarfe 8 na safe zai hau daga nan, zai bi hanyar state, abin nan, State Road, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, har sai an biyo ta Fage, kamar yadda dai aka saba, ta cikin Fage, wanda dama jama'a sun daɗe ba su gan shi ba. To kullum suna roƙonmu don Allah mai martaba sarkin Kano ya hawan nan. To Allah ya yarda wannan shekara za mu yi wannan hawa. Saboda haka zai biyo ta nan, ta Kwari, ta ƙofar Wambai ko ƙofar Mata, ta asibiti, ta masallacin Juma'a, sai ya sauka a gidansa na Mandawari. Abin da ya sa aka ce sauka a Mandawari, saboda kafin ya sake dawowa, kamar yadda kuka sani, in sarki ya fito, miliyoyin mutane da suke fitowa. Mu ma ba mu da iko, mun ce ƙarfe 8, muna zaton zai sauka kamar 12 saboda Juma'a. To amma sai abin da Allah ya yi. To duk da haka dai muna za mu roƙe shi a ja linzami don a sauka kafin ƙarfe 1 dai, duk yadda za a yi zama kafin 1, ko me zai faru, saboda sallar Juma'a da izinin Allah. Saboda haka wannan shi ne abin da za a yi na hawan Nasarawa. To ba za mu yi na Fanisau ɗin ba, saboda wannan ma dan da ya ga jama'a ne, ya gaisa da jama'a bisa al'ada, tunda suna ta roƙon ya fito don ya ga jama'a. Don haka muka sanar da jama'a akan wannan shirye-shirye da aka saba za a yi. Kuma dan abubuwa da ake yi na al'ada za a sanar da mutane, wanda an saba a yi mai martaba sarkin Kano bikin sallah, shari'a ta yarda a yi. Saboda haka za mu yi biki bakin gwargwado, za mu kuma sanar da mutane kamar yadda ya kamata. Kuna ganin ga hakimai duka gaba ɗaya aka ce mu zo mu yi wannan sanarwa. Saboda haka kira ga hakimai don Allah da sauran jama'a su ba da haɗin kai, saboda a yi wannan hawa lafiya, a gama lafiya. Ba ma son fitina, ba ma son fitina. Sarki ya ce baya son fitina. A bi a sau a hankali, a taho, a taho, a taho, a taho ta nan, ta ƙofar gidan, ta nan wajen masallacin Tudun Wuzirci, ta ƙofar Nasara, ta babban hanya dai. Kar a shiga ko wani gida ko wani abin da gidan sarki ake wannan, ba ma son kowa ya abin da yake ya saba doka. A hankali mu wuce, a hankali mu wuce, mu tafiyar mu zo sauka a Nasarawa kamar yadda al'ada ta sa. Muna fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana. Allah ya sa an yi sallah lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum.